Barka da zuwa wannan unguwa ta Zangon Agalawa.
Marhaba.
To alhamdulillah, wannan zawiya ta mu ta zawiya ta Ahalil Kisa'i, Zangon Agalawa, Nasarawa, Kano, Nigeria.
Na'am.
Za mu kirawo Malam Hadiyatullah domin ya zo ya yi addu'a da sa albarka. Bismillah, akaramakallah. A shigo a zauna, akwai gurin zama na kan katanga.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Mune wa maulan barka da zuwa.
Barka ka dai.
Ayo annabi salati 10.
Sallallahu alaihi wasallam. Fil alamin innaka hamidum majid.
Fatiha da alam na sharaha. Yanda ya zo lafiya, Allah mai da shi lafiya.
Amin.
Duk wanda ya halatta, Allah mai da shi lafiya.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. نشرح لك صدرك ووضعنا عنك الذي أنقض.
Falaki da Nasi, dukkan wani sharri Allah ya kare.
آمين. من شر ما خلق الناس إلى الجنة والناس.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
نعم.
والحمد لله رب العالمين.
آمين يا ربي.
Allah ya saka. Sai jawabin maraba daga Sharu Sirata Ginyo, akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. لكل نبأ مستقر. A cikin godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin tarihin kafuwar Kano gaba ɗayanta. Rahimahullah.
آمين.
Yana cikin kan ta'adalci. Mutumin da daga cikin ya taɓa ɗagawa sama, abin da ya kawo yau abin da Allah ya masa a tashi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Saboda kowane labari akwai lokacin tabbatarsa. To yau ga kogin Malam Kabara a wannan guri da Allah ya albarkata da zuwan ruwan Malam Kabara. A ga lokacin da na zama bako a nan gurin, abin da ya kawo yau wannan sansanin da muke ciki bai samu albarkar wani malami a cikin duniya gabaki ɗayanta da ya kai abin da Malam Kabara ya haifa mana a cikin jihar Kano ba. Saboda haka muna yi wa ta'ala ban taɓa ganin ne na alheri. Jama'a, gaskiya ta fi komai, domin ba wanda ya taɓa ɗaga ta ita a cikin fadar Suleiman da tuhumar tsuntsu bisa ko ya yi laifi, wani hukunci ce zai yanke masa, yanka shi ko ya masa azaba. Da ya zo masa da naba'in yaƙini, mai ya masa? Sai ya tura shi da ya zama ɗan aikensa. Saboda fahimta ta fi komai, gaskiya ta fi komai. Ya je ya zo da abin da yana matsayin tsuntsu, annabi ya saurare shi. To lallai ina jan hankalin malamai, duk wanda Allah ya ɗaga fa lallai a saurare shi, a kuma fahimce shi da irin kunnen da Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, annabi ɗan annabi, ya saurari tsuntsu ya kuma yi ya tashi, Allah ya ɗaga mahaifinsa da shi, ya ƙara bunƙasa Allah ya yi masa, bisa cewa dama ilimi yana ƙaruwa ne da ƙaruwar ayyuka.
A irin abin da mutum yake yi, Allah ya masa sakamako duniya da lahira. A lokacin malam lokaci ne na iya rediyo. To amma yau ga Amirul Wa'izina duk gabaki ɗayan ƙabilar da take duniya ba wacce bata san shi ba. Saboda haka sauraron tsuntsun nan da Annabi Sulaiman ya yi ya jawo alheri ga Sulaiman. Ya saurare shi, ya masa adalci, ya karɓi gaskiyarsa. Yau ga Allah da kansa a cikin Alkur'ani ya faɗi sunan tsuntsun, ya faɗi inda tsuntsun ya fita. Ya je ya tarar da wata mata mai mulki da jama'arta. Sakamakon fitarsa ta alkhairi da neman bayan yaƙinu ya ta sallama a gurin Annabi Suleiman. Saboda haka muna yi wa Amirul Wa'izina fatan alkhairi bisa dukkan malami wanda yake malami, wanda ya isa malami, Allah ya masa baiwa da saurararsa da irin sauraron Annabi Suleiman alaihi salam. Duk wanda ba malami ba yake kan wata halaka, Allah ya jawo masa shi irin jawo wadda ya yi wa Annabi Suleiman zuwa ga Bilkisu. Alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dan abin da zan tofa. To yaya ga mutumin da yake yi wa hara wani irin jaka kuma wani irin sakamakon zai bashi? Wannan muna yi masa barka da zuwa. Ina takaitawa a wannan. Malam, Allah ya sa a yi a gama lafiya.
Amin.
Allah ya sa a cikin baiwarka, Allah ya sa ikilasi ya girmi iliminka.
Amin.
Allah ya sa yadda Allah ya wa mahaifin da wanda ya fi ka kai ma. Bijahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi Amin.
اللهم إنا نتوسل بقيام نبيك في صلاته وبقراءته في صلاته وبركوعه وبجلوسه وبسلامه وبتحيته وبسلامه.
صلى الله عليه وسلم.
سلمنا اللهم من المخزيات ودلنا على الخيرات.
آمين.
وضاعف لنا الحسنات وتغفر لنا السيئات.
آمين.
وتدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز ya rabbal alamin.
Amin.
Bisa munasabar buɗe rawuya da zawiya, wallahi shauki ne ya hana ni faɗa.
Allah sarki.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan.
Allah ya gafarta wa malai, kare wasu kusanci da
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Sharif Radadi ne, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To akramakallah, kamar yadda wannan zawiya ta mu take, akwai tsare-tsare na wa'izai da ciyaman da za a karanta sunayensu. Da farko akwai Malam Hadiyatullah Abdulrahman, shine a matsayin ciyaman na Ashabul Kahfi ta wannan zawiya.
Barakallah. Barakallah. Na'am.
Saboda idan sai su mazo kusa ya rinka tashi. Sai Malam Abubakar Awal, shine mataimakin ciyaman na ɗaya na wannan zawiya.
Masha Allah. Allah ya riƙa.
Sai mataimakin ciyaman na biyu, wanda ɗan sanda ne na ma'aiki, sakamakon uzurin aiki yana jihar Plateau bai samu zuwa ba.
Allah ya riƙa masa.
Malam Aliyu Bala.
Allah ya riƙa.
Vice chairman na biyu.
Allah ya riƙa masa.
Sai shugaban wa'izai Malam Tukur Aliyu Suleiman, shine a matsayin shugaban wa'izai na wannan zawiya.
To barakallah. Allah ya riƙa. Masha Allah.
Akwai Yusuf Sale, ni da nake gabatarwa kenan.
To masha Allah. Allah ya riƙa.
Sai Malam Ashiru Idris Wa'iz.
Barakallahu. Allah ya riƙa.
Sai Malam Umar Gidan Kwari.
Barakallah.
Yana cikin wa'izai.
To Allah ya riƙa.
Sai Malam Sadisu Ilyasu Wa'izi.
Allah ta'ala ya riƙa.
Sai Malam Shazali Musa, shi ma a matsayin wa'izi.
Allah ta'ala ya riƙa. Barakallah.
Da'iyallah Muhammad Inuwa Adam, da'iyallah na ɗaya.
Allah ta'ala ya riƙa. Barakallah.
Sai Malam Hafiz Bala, da'iyallah shi ma na biyu.
Allah ta'ala ya riƙa.
Sai Malam Ashir Idris a matsayin wa'izi kuma da'iyallah.
To masha Allah. Allah ya riƙa.
Sai Yusuf Sale Abbas, sakatare na ɗaya, ni da nake gabatarwa
To barakallahu. Allah ya riƙa.
Sai Malam Mubarak Nura a matsayin sakatare na biyu.
Taqabbal Allah. Allah ya riƙa.
Sai Malam Adam Aliyu Tirejara.
Allah ta'ala ya riƙa.
Sai Malam Yusuf Lawan Tirejara na biyu.
Allah ta'ala ya riƙa.
Sai Malam Mubarak Nura a matsayin PRO na ɗaya.
Allah ta'ala ya riƙa.
Sai Malam Jazuli a Abdurrahman, PRO na biyu.
Allah ta'ala ya riƙa.
Sai Malam Aminu Katako, Malam Abubakar Fantami a matsayin ciyaman na PRO na uku.
Ubangiji ya riƙa.
Sai Malam Aminu Kasako, 'yan social media kenan.
To, masha Allah.
Social media group.
Masha Allah, Allah ya riƙa. To, barakallah.
Akwai Malam Shafi'u Abdurrahman, shi yana Abuja, bai samu zuwa ba saboda yanayin aiki.
Barakallah. To, Allah ya riƙa masa.
Amma ya miƙa gaisuwa gurin malam. Sai Malam Mubarak Nura yana cikin social media.
Masha Allah.
Sai wanda zai gabatar da shaidar girmamawa ga malam, Malam Aliyu Shazali Musa, akramaka Allah, bismillah.
Barakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين.
Sallallahu alaihi wa alihi
وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
مولانا الشيخ عبد الجبار بن الشيخ محمد الناصر كبر حفظه الله وصانه.
Amin.
وهذه زاوية أهل الكساء، زنغو أغلاوة، محافظة نصراوة، ولاية كانو، نيجيريا.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
الشهادة التقديرية الفكرية. تتشرف زاوية أهل الكساء زنغو أغلاوة بتقديم هذه الشهادة إلى إجلال الدكتور الشيخ عبد الجبار بن الشيخ محمد الناصر كبر.
الله. ما شاء الله.
حفظه الله وصانه.
Amin ya rabbi, amin.
وذلك لاجتهاداته الفذة في كبح راية دين الإسلام وتحريكه إلى الأمام بدلائل وبراهين قاطعة ومقنعة ليفسح المجال للجيل القادم في مواجهة التحديات الهائجة من تيار أعداء الدين.
ما شاء الله. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
ويسلح الفتيان والكهول والشيوخ بالقنابل الذرية وتفجيرها على رؤوس الجبابرة والعتاة.
إن شاء الله. Insha Allah.
وهو ترس الطرق الصوفية ونائل الفرق الإسلامية والداعي إلى الحق بالحق للحق.
Insha Allah.
المحقق المحقق المدقق المرقق. البطل الشجاع المقدام.
Insha Allah.
والمدافع الذي لا يخاف في الله لومة لائم عن الشخصية المحمدية.
Sallallahu alaihi wasallam.
والكاظم الشهير المتفاني المفدي لأهل بيت النبوة.
Alaihi wassalatu wassalam.
بنفسه ونفيسه.
Masha Allah.
والقائم على غربلة الأحاديث المختلقة الموضوعة التي لن يقبلها العقل والطبيعة الحسنة.
Lallai, lallai. يا سلام. Ya salam.
والمحرر الحر للتفاسير التي أغشيت بالخرافات والحكايات المجونية الجنونية.
Subhanallah.
وحق بهذه المجهودات النادر وجود مثيلها في العالم أن تسميك يا شيخنا وقائدنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالدرة النادرة.
Insha Allah. وسلم. Ma sha Allah.
فهذه الزاوية تتشرف بأن تسميك يا شيخنا الدرة النادرة.
Alhamdulillah. Barakallah. Taqabbal Allah.
إصدار تفسيركم الفريد المعون بجوف الفرع الجامع لأشتات تفاسير سكان السرى في أقرب وقت ممكن.
ما شاء الله. آمين. Amin. Ya Rabbi Allah. Ya Allah ya Sami'u ya Mujib.
والسلام على سيدنا محمد والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Sallallahu alaihi wasallam. Ma sha Allah. Ma sha Allah. Wa alaikum assalam.
Ya hu ya man hu ya man laysa illa hu.
Na'am.
Na ɗaya, shugaban wa'izan wannan zawiya, Malam Tukur.
Na'am. Masha Allah.
Littafi na biyu shi ma dai malam ɗin ne ya rubuta a matsayin ɗaliban da ya raina suka rubuta, mai suna Darul Kait wal Kait fi zikir dawafi'i mu'assasati Mawalid Ahlul Bait.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Alaihi musallatu wassalam.
Wannan zawiya.
Masha Allah.
Halayen da aka shiga.
Na'am.
Da nasarorin da aka samu.
Masha Allah.
Kuma kallon rayuwar malam.
Ba shi ya miƙo, ba shi ya kawo. To aka bayar mana ba da ƙarƙashin to babu laifi. Ai, to nasa ne wannan, wannan naka, wannan nasa. Barakallahu.
Alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, alaikumus salam. Masha Allah, masha Allah.
Allahu akbar, alhamdulillah.
Masha Allah. Alhamdulillah. Sadaqallahu alazim. To alhamdulillah, alhamdulillah. البشير النذير والسراج المنير والداعي إلى الله بإذنه والرحمة للعالمين وعلى آله الطيبين المطهرين وعلى كل من تمسك بهداهم من الصحب والتابعين وإيانا معهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Za mu ɗora inda muka tsaya cikin Alkunnashul Mutawassit, Riyadul Janna min Adiyatu Azkar Kitabi was Sunna, shafi na 84. Ala barakatillah. To an samu ƙaruwa, mai muka samu? Abdullah, barakallahu, Abul Islam kenan wal muslimin. Allah ya ɗayyaba. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Allah ya raya ɗayyaba. Na'am. Muna sun mastamara ku hadhihi shurudun salasatun ukhra. Waɗannan sharuɗa da muka karanta, in an duba za a ga sharuɗa guda uku mana waɗanda muka karanta su rana ita yau a unguwar Kurna. Al'awwalu, na farkonsu, adamu jawazi darbihi kharij al-hadra, shine sharaɗin hana buga bandiri waje ga halara, a wajen halara, kamar da Shehu Lasmar yake faɗa, wanda a yau wannan sharaɗin an yi watsi da shi. A tsani, sharaɗi na biyu, adamu tamkinin nisa'i minhu, hana mata su kaɗa shi. A salisu, na uku, adamu tamkinin wildani minhu, hana yara su kaɗa shi. Hadhihi shuruɗu fasilatun tufassilu bayna albanadir allati tusta'malu ta'abbudan wa bayna allati abahatha shari'atu lil afra'i wal hafalat. Waɗannan sharuɗa guda uku suna rabe tsakanin bandiran da Sheikh Lasmar yake faɗa waɗanda kiɗansu ibada ne, daga bandiran da kiɗa su a babin ibaha yake, za a ɗauka biki ne, kaɗa su a babin biki ne, ba a babin ibada ba. Inda zama babin ibada to ga sharuɗan, amma in babu waɗannan sharuɗa to sai kuma babin halacci na biki, wanda Rawas rahimahullah yake faɗa: qad abaha duffa qidman malikun wa anil ashabi yarwi al khabara wa kadha nu'man qad qayyadahu bi nikahin wal idin wajara wal Imam Shafi'i al muntaqa taba al qawla wa qawwal athara wa kadha an Ahmadin bainahum khabarun khuzna as-sahu mu'tabira. Hadhihi al akhbaru an arba'atin li baqa'i dini Ibn Umara. To zai zama babin ibaha ce ta biki, amma in kana son ka buga bandiri irin bugun Shehu Abdulsalam, to yana da waɗannan sharuɗa, dole ya haɗa sharuɗan, kamar da mai ta'alim yake cewa: wa kullu man akhta dariqa dalla wala yanalu al-maqsuda qalla aw jalla. Duk wanda ya bar tafarkin ƙa'ida ya ɓata, bai samun abin nema, ƙarami ne ko babba. Mai sanya cimma natijar bandiri to ya bi sharuɗan Sheikh Lasmar.
Amma idan ka kaɗa bandiri ba bisa sharuɗan Sheikh Lasmar ba, to ba za ka cimma wannan nasarar ba da natijar da ake faɗa wadda Sheikh Lasmar ya yi bayaninta. Wa qad yukallifuna at-tafsilu bayna al-alatayn kaseeran min al-waqti. Rabe tsakanin bandiri na ta'abbudi da bandiri na biki zai kallafa mana lokaci mai tsawo. Wal khuruj li gharadin min al gharadi, zai fidda mu daga abin da shine muka nufa da wannan rubutu. Wa fi ma taqaddama ma yakfi al aqil ibra, amma dan abin da aka bayar din a taƙaice ya ishi mai hankali izina. Wa min al jadir bit ta'ammuli qawli shaykh al asmar, wa min al jadir bit ta'ammuli qawlu shaykh al asmar. Amma na daga nukudar da ta kamata a muhimmanta ta gurin fahimta, faɗin Shehu Lasmar: la tadribuha illa wa antum tahiruna minan najasati kulliha. Kar ku kaɗa bandirai face kuna tsarkakakku daga dukkan najasu baki ɗaya. Haza ayyuhal qari'u, wannan sharaɗi ya kai mai karatu, sharɗin yambagi tadabburuhu, sharaɗi ne da ya kamata a yi la'akari da shi. Likulli man yasta'mil bandira, ga dukkan wanda zai amfani da bandiri ta asiyan bisadal arusiya a ƙarƙashin kulawar ɗariƙar arusiya da sunan ibada. Dam akwai bambanci tsakanin kaɗawar da masu ɗariƙa suke da sunan ibada da kaɗawar da masu biki suke da sunan nishaɗi. Amma kai mai kaɗa shi a halara, da wani sunan kake kaɗa shi? Ibada ko nishaɗi? To ko lallai ka bi ƙa'idodinsa. Ga mai izini da shi madalla gwanga, faɗar Tijjani gausin magaribiya.
Da sunan
To kun ga kenan in dai za a kaɗa shi ne a ɗariƙance ba a biki ba. Idan a bukance za ka kaɗa shi, to ka san biki kake ba bandiri ba. In a ɗariƙance za ka buga shi, to ka duba sharuɗa. To wannan lil'asafi shadid kayanka shi wasu suke mayarwa sauke mu raba, domin laifin nawa iri-iri ne. Ko wanda su wannan nasihar ce ba sa su, domin me? Su suna son su kaɗa bandiri ba bisa sharuɗan nan ba. To dan me zan tuna musu wannan sharuɗa? Zaka a gonsu taɓa bandiri ake wannan su kan ɗariƙa ne. Sai in ce to yi min afuwa, ba da gani ba ne na faɗi gun shi Shehu Lasmar da kake kafa hujja da shi, shi ya faɗa. In taɓawar ce to kar zomo ya huce haushi kan maratayi ya tafi kan makashi. Wannan kenan. Wa hunaka wa ala rasimu Sheikh Abdussalam al-Asmar rahimahullahu ta'ala. Da haka wannan limba farko ni mai iyarwa ne, mai faɗar wannan batutuwa sunansa Sheikh Abdussalam Al-Faituri. In ka ji daɗi to gode wa Shehu Lasmar, ni gode min mai iyarwa. In wannan magana ta yi maka ƙaiƙayi, to matsalar tsakaninka da Shehu Lasmar ne, ba da Abdul Jabbar ba ne. Da jaki ka koma dukan. Kuma alhamdulillah, ai wanda nake musu wannan tambihin su gode Allah. Ni da na tafi sama can, na riga na shiga cikin Riyadul Janna, na nutse, har nake waiwaya kai mai kiɗan bandiri, ina maka saitin ga yadda zaka ci ribar kiɗan bandiri. Ni da nake da kalma ɗaya da in na furta tafi bandirin da aka yi a duniya gaba ɗayansa daga farko har ƙarshe. Wa hunaka sharɗun khamisun yajibu alla musta'min li bandiri an yuraji'uhu. Akwai wani sharaɗin wanda shi ma ina ba da shawara ga masu kaɗa bandiri, ni na riga ne sama da masu yin nake cewa in kuna son ku ci riba ga abubuwan da ya kamata ku yi, shi ma bandirin ya zama Riyadul Janna daidai matsayinsa.
Wannan sharaɗi shine na biyar, ya wajaba masu kaɗa bandiri su kula da shi. Biya ƙazatin, ido buɗe. Wa ƙauli Shaykh al-Asmar, shine faɗin Shehu Abdulsalam al-Asmar, shi ma ba magana ta bace, tana cikin Tanqihu Rawdil Azhar, shafi na 199 na Sheikh al-Asmar, mana shekara 600 baya da rubuta wannan maganar. Kun ganna da hannu a ciki, an yi shawara da ni, na san za a yi shekara 600 baya. Wa min kamali sirri hadaratina, Shehu Lasmar ce na daga cikar sirrin halaran muhazihi, mana halarar bandiri, an tabda'aha bi wazifatina. Mai san halara ta samu cikar sirri ya fara ta da wazifa, ya fara ta wazifa. Sheikh Lasmar ce babu makawa gare ku, suwa kenan? Lamir na kuma kanwa masu yin halara. Min bidayatiha labudda, babu makawa, dole ne, dole dole ne. Inda za ka yi halaran nan a ƙarƙashin Shehu Lasmar, cewa Shehu Lasmar ne sunnata maka ya nuna maka, to labudda, ya ce ba makawa, min bidayatiha bil wazifa. Fafhamu, dole a fara ta da wazifa. Fafhamu, ya ce ku fahimci wannan. Mecece wazifa? Mecece wannan wazifa da Shehu Lasmar ke cewa duk misan kada bandiri labudda, ba makawa, ya fara bandiri da ita? Sai ku dawo kuna buɗe baya nan mun karanta, za ku ga wazifar, ga ta shafi na 79. Ina ji mun kurna muka karanta alwazifatul arusiyya, ita ce shi wala zuma ke cewa labudda kan aka da bandiri a fara ta. Shine amma wazifatuna albashar ila fahiya: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Fatiha, mu'awwizatayn uku, subhanallah, alhamdulillah, zuwa ƙarshen wurdin da muka yi ran Lahadi da ta wuce. Dole dole dole, in ji shi Lasmar, kan a fara halara dole a yi su waɗannan zikirai da muka yi. To ashe yau inda za a tashi a lahira, Shehu Lasmar na cigiyar mabiyansa, mu za ka gani. In ana cigiyar 'yan Riyadul Janna, mu za ka gani. In ana cigiyar 'yan halaran na hakika, mu za ka gani. In ana cigiyar 'yan arusiya na hakika, mu dai din ne za ka gani. Ƙadirawan na hakika dai mu din ne dai mu ne. Saboda gashin an koma littafan wannan abin da muke yi, wasu suna jin haushi, ka samu su shehunan su wannan abubuwan suka sani. Abin da shi ake ganin shi ne daidai din, shi kuma za ka ga shehunan suna kai shi ƙarshe. Galai Shehu Lasmar na faɗa dole a fara da Riyadul Janna kan halara. Ga su nan wannan zikirai duka, ku duba ku gani, ga su can an ko kuma wajen lambobin Riyadul Janna, su za ku yi ta gani. Kuma duk wanda ya kawo ɗin nan za ku ga mun murɗa shi zuwa riwaya, annabi ne ya nuna. Shi ma Shehu Lasmar ɗin horarsa aka yi, umartarsa aka yi, koyi yake. To sanda mutum ya ɗaura faɗa da Abdul Jabbar kan wannan yaƙin da yake, da wa ya ɗaura? A matakin farko da Allah, don wannan zikirai ne na Allah da ya saukar da su tun kafin musulunci ma ake yin su. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kenan tun daga sadda Allah ya halitta ake Riyadul Janna. Ka ɗaura ɗamarar rigima da wannan zikiran, ai ka ɗauko da laba kanmu. An taɓa rigima da wannan abin da kansu Allah ya tsaye da sammai da ƙasai. In ka gangaro mataki na biyu, manzon Allah zai faɗi tasbihi ɗaya ce wannan tasbihin ya fi min daga abin da rana ta haska daga sadda ta fara huduwa zuwa huduwar ta ƙarshe radda za ta faɗi. A cikin tasbihan nan za ka ji guda ɗaya da manzon Allah ke cewa in faɗe shi sau ɗaya ya fi in ɗanta ɗa takwas ribatacce na Annabi Ismail. A cikinsu nan za ka ji tasbihi ɗaya, Shehu Lasabar zai ce ka faɗi an jima tsaki sallallahu alaihi wasallam ya ce ka faɗe shi sau ɗaya ya fi dukkan abin da ke cikin duniya alƙadari da girma gun Allah. Ka in ka faɗa sau ɗaya aka karɓa, nauyinsa ya yi ma yawa a sikeli ranar awo. To ni da nake yawo da wannan kadara mai tsada, wanda ya karɓa shi ya ci riba, wanda ya ƙi karɓa na faɗi, shi da a tausayawa. Wanda duk ya guji kadarorin da nake yawo da su, to ba zai samu daidai da su ba, balle kusa da su, balle sama da su. Inda akwai, faɗa min waɗanne ne.
Ga sunan dai shine Shehu Lasmar ce inda waƙa halara sai an fara Riyadul Janna sannan ta zama halara. In baka Riyadul Janna ba, kawai nishaɗinka kake, biki kake, amma ba ibada kake ba, in ji Shehu Lasmar. La budda lakum min bidayatiha bil wazifati fafhamu. Dole a fara da wazifa, shine Riyadul Janna. Mun karanta ta ai, wanda bai je ba ya nemi karatun da na yi dan ya ji zikiran. Da yawa ma ina bayarwa ana amsawa, haka muka ba da su, inda duk mun iya, wallahi alhamdu an haddace su, lillahi alhamdu, kuma an farka yanzu an rungume su. Fi huna sarraha Shehu rahimahullahu bi adami jawaz istimal libandir illa ba'da qira'ati ma taqaddama dhikruhu min al-ma'surati fil wazifati al-arusiyya. Kun ga wannan magana da ta Shehu Lasmar ne, na faɗi gun inda mai shakkun akwai ta ko babu ya je ya duba. In ya ga akwai, to ya rage ruwansa, ya karɓa ko ya raddinta, amma ya san ba ni yau ba. In kuma an duba babu, to ina jira sai a ga in cire daga nan, dan ni a shirye nake in karɓi gyara. Kullum ƙofata ta karɓar gyara tana buɗe. Abinda ba na yarda da shi, in aje gaskiya in ɗau ƙarya, komai rintsi, ba a wannan da ni. In aje daidai in ɗau kuskure, ba a wannan da ni. In aje nassi in ɗau shaci faɗi, ba a wannan da ni. Masu sona saboda haka suke sona. Duk mai ƙina wannan ta sa yake ƙina. Amma tsayi da shi tsakaninsa da Allah a haƙiƙa ya faɗi mai nai mai, za ka samu kame-kame zai koma. Wannan dai shine haƙiƙan laifin, a ciki ne ko a waje ne. Yanzu ga shi ɗan uwa yake faɗa, idan Annabi Sulaimanu ya saurari tsuntsu da ya zo da labarin Bilki rahimahallahu, yaya ni yanzu da na zo ma da labarin 'ya'yan annabin ka da zaluncin da aka yi musu, wani maki ya kamata ka ban? Ni na zo ma da labarin Alasan da Husaini da zaluncin da aka yi musu, labarin Nana Fadima da zaluncin da aka yi mata, labarin Imamu Ali da zaluncin da aka yi masa, wanda Annabi ya sa bargo ya lulluɓe su ya ce, Allah gani nan ga su nan, ni ne su, su ne ni. Nana Ummu Salama, matar Manzo Allah mai ɗakinsa, ta ce yi min arzikin in shiga ciki, ce wannan gun ya fi ƙarfinki. Yana cikin littafan hadisi. Inda laifi ni dai na faɗa ne, watakil da magana tana binne ko an canja mata ma'ana, ina faɗar ta yadda take. Wani bai santa ba, ina sanar da shi, wani ya manta, ina tunatar da shi. Nake laifi gun wasu da haka, amma ni na iyar da saƙon Annabi ne yadda Annabi ya faɗe shi. An yi kwaskwarima ba ni, an yi kuskunda ba ni, an datse ba ni, an ƙara ba ni, an rage ma ba ni. A faɗe shi yadda Annabi ya faɗa, domin shi kaɗai Allah ya aiko. Duk wanda kuka ji wata magana yau gashi a bakina, ku ji ta. Wanda duk ya zo muku da wani labari ba daga bakina ba, saɓanin wannan da kuka ji guna, to ina tabbata muku gaskata shi zai tsayar da ku zamani mai tsawo a gaban hisabi lahira. Wannan shine abin da na sani ni game da kaina, kuma nake a shirye in tsaya gaban mala'ika, ba mutum ba, akan wannan mala'ika, akan wannan gaskiyar ina shirye da mu muƙabala da shi, domin shi ma dai gaskiya yake nema mala'ika, kuma in ya ji gaskiya haka yake so. Mala'iku suna tauna da mai gaskiya su ba shi gaskiyarsa. Don haka Riyadul Janna shine tirgaɗar zikiri. Babu wani zikiri duk inda ka kai ga tunziri baka isa ka samu kamarsa ba, balle ka samu fiye da shi. Kuma Riyadul Janna tana wadata gabaran kowane zikiri, ba wani zikiri da yake wadatarwa gabaranta. In akwai shi me ina cigiyarsa. Huwa sharɗun yakadu yakunu ma'duman fi jami'il hadarat allati urifat lima bi istimal al-bandiri indana. Tsakani da Allah, in dai shafi na 199 Shehu Lasmar ya faɗa labudda min bidata bil wazifa, dole a fara da zikiran can da muka karanta shafi na 79, dole ne za a yi halara a fara da su. Ka tambayi kanka, in za ka yi halara kana fara da su? Tsakaninka da Allah ka ma san su? Da yawa ba su ma san akwai waɗannan zikiran ba, balle su fara da su ɗin ko su. Kuma daga an ma tambihi sai cibi ya zama ƙari. Summa inna hunaka sharɗun sadis. Wannan sharaɗi na biyar kenan. Fara halara da me?
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Shehu Lasmar ya ce dole a fara da shi. Ba ni na faɗa ba, shafi na 199, Tanqihu Rawdul Azhar na Shehu Lasmar. Shi ma ɗan Shi'a ne, da dai yanzu wannan ɗin su ma shi'anci ne. Shi ma Shehu Lasmar ɗin ɗan Shi'a ne. In shi ma ɗan Shi'a ne, alhamdulillah, Shi'a ta faɗaɗa. Kuma in dai waɗanda in ƙinsu shi ne sun bi alkamar ne shi an ci yalla ka raya muka kashe muka tashe mu kai. Duk inda za ka sa masu yin wannan zikiran, Allah ka sa mu. To wanda yake sukansu shi kuma ya ce inda za a kai masu ƙin yin su a kai shi. Saboda haka wannan shine hakika da babu, ba ta da madadi, ba ta da abin sauyawa, ba ta da musaya. Fatanmu Allah ya ba mu ikon jin gaskiya da karɓar gaskiya. Waɗanda rashin sani ne yasa suke faɗa da gaskiyar, Allah ka ganar da su. Wanda suna sane, inda duniyar shirya Allah da rabon shirya, Allah ka shirye su. In babu rabon shirya, kai mana maganin sharrinsu. Wannan kenan. Amin ya rabbi. Ya jama'a, sharaɗi na shida gaba anil kasir, ya faku gabaran muridan ɗariƙu da yawa. Ba a Rusiya da Ƙadiriya da Tijjaniya kawai ba, ɗariƙu da yawa suna da yawa, kuma duk suna zikirai. To amma wannan sharaɗin da yawa ba su san shi ba. Wa huwa ma ja a fi safa 200, shine sharaɗin da ya zo shafi na 200 shi a wannan littafi Tanki wa Azhar, haisu ya kula Sheikh Abdulsalam, inda Shehu Lasmar yake cewa: iyyakum an ta'maluha min makanin yaqrubun nisaa. A hirɗinku da yin halara a kusa da mata, ko za ya zama mata su halarta, kai zama mata da mata kusa da kusa, mata su zama a gu daban, mata a gu daban, a killaci, kar a samu mai kusantar juna. Fa inna shaytana yajri bainakum wa bainahunna, domin ana kiɗa mata za su yi mai rawa. To mace na rawa, namiji na kallanta, da fitina ko babu? Walau bir ru'ya, ko da ta ido din, ganin da idon, inji Shehu Lasmar. Fa hadhiruhunna, ku kiyayi haka. Wa man khalafa fala yalumanna illa nafsahu. Shehu Lasmar ce wanda ya ki ɗaukan wannan umarni da nasiha, to kada ya zargi kowa sai kansa. Ma'ana akwai abin da zai biyo baya, to amma in abin ya biyo baya, kada ya zargi kowa sai kansa. La shakka anna hadha ash-shart qad gaba 'anil kathir in lam yakun al-jami'. Babu ko shakku wannan sharadi na shida ya faku gabaran mafiya yawan masu yin halara, in ban ce a dukansu ba. Wa kama tarawna sharɗun la budda min ma'rifatihi wa tadbiqihi. Shi ko wannan sharadi, kamar da Shehu Lasmar ya faɗa, ya ce dole ne ba makawa a ɗabbaƙa shi, a aiki da shi. Fa inna qawlahu rahimahullah, faɗin Shehu Lasmar, iyyakum, Fihi min al-mubalaghati fi at-tahdhiri ma la yakhfa. Cikinsa akwai isuwa mutuƙa gurin tsaurataswa wadda take ba ta ɓuya. Siyama wa qad aqabahu bi qawlihi, musamman Shehu Lasmar a ƙarshe ya ce, wa man khalafa fala yalumanna illa nafsahu, wanda duk ya saba kada ya zargi kowa bisa abin da ya biyo baya illa kansa. Wannan shine sharaɗi na shida. Wasan mata sharɗun sabi'un wa saminun. Ya jama'a, har yau daga sharuɗan bandiri akwai sharaɗi na bakwai da sharaɗi na takwas. Ahmalahuma man yahummuhum mura'atuhuma min almusta'milina lil banadir. Masu kiɗan bandiri a yau mafiya yawa sun sarefantar da waɗannan sharuɗa, sawa'un na takwas ɗin, na bakwai ɗin da na tara. Wa huwa qaulu Shaykh al-Asmar rahimahullahu ta'ala. Sharaɗin nan shine wanne? Shine faɗin Shehu Lasmar, Allah ya rahama gare shi. Wa amma waqtu allazi ta'maluna fihi, amma lokacin da ya kamata ku yi halara a cikinsa, fa huwa lailatul isnain wa lailatul jumu'a min ba'di salatil isha'i ila al-fajr. Ba duk kullun ake bandiri ban Shehu Lasmar. In dai bandirin da kake san madadi ne, ko ya zama daren Litinin ko daren Juma'a, ran Alhamis da daddare ko ran Lahadi da daddare, su ne ranar madadin bandiri, in ji Shehu Lasmar, likitan bandiri. Kuma min badil isha'i, lokacin samun madadinsa bayan sallar isha, daga nan ilal fajar, tun daga sallar isha huɗu alfijiri, lokaci ne na samun madadin bandiri. Wa kulluha wa waqtuha fa'amaluha fihi mata shitum. Ku zaɓi lokacin da kuke so, daga sallar isha zuwa huɗu alfijir, daren Litinin ko daren Juma'a, ku yi shi. Nan ne ake samun me madadi na bandiri. Dan Allah dan Annabi, ba muridai ba, ba shawushe ba, a muƙaddamai nawa ne ya san wannan sharadin? A'a, karkace a ci kaɗan ne. Akwai waɗanda suna nan riƙe da abin, suna sana, amma kaɗan ne. To idan an ma tambihi ga lokacin samun madadin, me kamata ka yi? Ka gode, ba ka yi mai ba ka yi fushi ba. Ga lokaci, ga rana, ga lokacin da ake samun madadin bandiri. Yannan masu buga bandiri, wani yau ya taba ji, yau na masa tsaraba da wannan, wanda kuma aka hana shi ya ji na har ya mutu ba zai san haka ba, dan shi bai sani ba, wanda yake sauraron ma bai sani ba, balle ya sanar da shi. Ni kuma ɗin da na sani an hana shi ya ji ni. To yanzu gashi ya yi asara kenan ta madadin bandiri. Fa'amaluha mata shi'tum. Hadani sharɗani la yahtajani ila tadwil, ba su buƙatan tsawaitawa, a fili suke. Fa innal hadarati tuqamu fi ghairi al-yawmayn al-mazkurain. Kenan sauran halarorin da ake ba a wannan ranar kun baya sunan su biki. In dai madadi kake nema, ga lokacin samun madadi, ga ranakun madadi. Wato adda fi adnal waqtil muhaddad al-madhkur, kuma ana iya yin ta a lokacin da bai kai tsayin ba'da al-isha'i ba ila al-fajr. Bai da annahu rahimahullahu ta'ala qad ashara ila shay'in min ar-rukhsati fi muddati waqti al-ada'i alladhi huwa ma ba'da al-isha'i ila al-fajr. Duk da cewa yayi nuni zuwa ga a iya tsawaitawa, a iya karantawa daidai da sha'awar mai yi da himmarsa. Bi qaulihi, da faɗinsa, fa'maluha fihi mata shi'tum. Wa ala hadha, bisa wannan, yabqa ma'allu tanbihi fi ta'yin lailatul isnain wal jum'a wa tasisi ma duna ghairi ma min al ayyam. Abinda zai zama yanzu ya wanzu sharaɗin cika, sharaɗin kamala, sharaɗin samun madadin halara, yin su a waɗannan lokuta guda biyu da ya ambata. Yin halara a wannan lokuta guda biyu da ya ambata. Hunaka shuruɗin ukhra yajiru mura'atuhuma ko mura'atuha. Har yau akwai wasu sharuɗan wanda ya kamata a san su, a kula da su. Aikin da shi ne ɗariƙar ba shi aka ɗora su ba. Yanzu yadda aka ɗora muƙaddamai kan faɗa da Abdul Jabbar, ba a ɗora su kan faɗa da shaiɗan haka ba. Da yawa ma yanzu da shaiɗan ɗin suke abota, domin me za ka samu yanzu ba su rigima da Izala, ba sa yi da duk mai kafirta su da zagin su irin waɗannan. Rigimar su shine Abdul Jabbar.
Me laifin Abdul Jabbar? Ya ce a sa tasbihi a gaba, tahmidi da takbiri da hamdala da salati da istighfari, su ne lambar farko a ɗariƙa. Amma yanzu babban yaƙin wasu daga mukaddamai shine faɗa da ni. Kuma akan me ka tutsa su? Akan me? Akan abin da shine ɗariƙar ta haƙiƙa. To in dai wannan gyacce-gyaccen ne, shi malam da ya bandiri, ya nuna bandiri, sai da ya littafi ya rubuta fikin bandiri, kuma a littafin sai ya waƙa, ya waƙe duk khulasar littafin. Albanadiru indana subuhatun bi akufil qawadiril arakina, nazkurullaha bil banadiri lakin bi shurudin fi gunyati dalibina, wallazi yadribu al banadira lahawan wa ghururan fa nahnu minhu barina, la uwalil jahannamiyya walau kana maliyan aw a'lamal alamina. Yace bandirai sharaɗi su zama carbuka akan hannun duk bakadiri. Carbi ka riƙe shi kana ja haka baka subhanallah subhanallah, me kake yi? Bata lokaci. Ka riƙe carbi kana ja haka kana ja baka la ilaha illallah la ilaha illallah, me kake yi? Bata lokaci. Ku kana ja baka walhamdulillah, baka wallahu akbar, ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-qayyum wa atubu ilai. Kawai kana motsa hannu da jan ƙwayar carbi, ba bata lokaci ba ne kake haka. Bandiri in bai zama carbi na tasbihi ba. Malam ya ce wallazi yadribul banadir lahwan, duk wanda yake kada bandiri dan san rai wa gururan dan rudi, fananu minu barina, kar aje lahira ya neme ni. Tun daga duniya ba ni ba shi. Kuma a yau duk wanda zai ce ya hana na haƙƙin in magana da sunan Ƙadiriya, ai sai dai idan ya taso Shehu Nasir Kabar daga kabari ya kwance naɗin da ya min a gaban kowa. Ni wani ne ya naɗa ni balle ya kwance ni? Duk wata kujera a yau da za ta nuna ni da yatsa tawa ta girme ta. Ni tawa shi Malam Kabara shi ya ɗora ni a kai ya zaunar da ni. Amma kujerar da a yau ake ƙoƙarin nuna mana ita ce gaba da ta Malam Kabaran, tamun gaba take da ita, mu muka samar da ita ma. Kuma tsakani da Allah, duk masu yawon kunna wutaitan rigima su raba Ƙadirawa da zikirin Allah da shine ɗariƙar taƙiƙa da koma bayan fitintinin san rai, wane mataki suka ɗauka kan irin watangarar yadda ake yau da Ƙadiriyar a hannun 'yan Izala? Da yaƙinin da suke da shi, ko yau ko gobe Izala ce take jiran kujerar Ƙadiriya ta hau kanta. Sun sani sarai, babu ƙadiran da bai san wannan ba, dukkansu sun sani in kishin ɗariƙar suke na Allah. Wani mataki suka ɗauka kan wannan? Sai a kan mu da muke yaƙi tukuru wajen tabbatar da abin da malam ya assasa. Abu ɗaya sai dai ɗorawa, amma yi ja baya babu shi. In kaga an gina masallaci ta haddusan bi ni'matillahi ta'ala, mu ɗin nan da ake yaƙa mu ne, amma masu faɗa da mu sai dai waɗancan na gado dai. In ka ji sabuwar makaranta ta haddusan bi ni'matillahi, mu ne. Masu cewa ai faɗa da mu, ka nuna sabon abin da suka ɗora sai wanda suka rusa. Idan ka ji sabuwar da'ira ko an bulla a wani gari an kafa sabon abu, kamar Agala wannan, ai malam ne kawo Ƙadiriya. Muna son kamar Agala nan a yamma a faɗa mun gu ɗaya da su suka kai Ƙadiriyar, har suka mu suka kawo Agala raba kai, a ba ɗariƙa ba, raba kai. Wanda muna kira Allah ya haɗa kanku. Duk wanda ya zo muku da wani abu ba zikirin Allah ba, ku fita harkarsa. Ba a kafa ɗariƙa dan ta zama siyasa da za a ƙungiyantar da ita, ka yi wannan karkai wannan. Duk wanda zai faɗa Allah naka ne. Duk wanda zai faɗa Allah ya nuna maka Allah naka ne. Wanda duk zai ce maka rabu da wannan, yi wannan, yi ni kakkai wancan, siyasa yake da kai. Mu mun taba zuwa wani gu mun ce an yi da wannan kar ai da wannan? Inda duk muka je muke cewa ku yi da Allah, ku yi da manzan Allah, ku ambaci Allah ko da tare da shaidan ne, haka muke cewa mu. Sakon mu kenan. Malam bai san wani abu sai nuna bin Allah. In kana da wani abokin rigima, shaidan ne. Amma ba ko da musulmi dan uwanka, haramun ne gaba da shi. Ballantana ɗan ɗariƙa ɗan uwanka, ballantana wanda kake da'awar shaihinka ne ya haife shi, kuma me ya maka babu, ba za ka ci gashi.
Kawai don ka biya buƙatar ran wani da ka tabbata saukarsa daga kan gaskiya. Babban hujja a kai shine yadda ake kafirta malam a gidansa yana ji, kuma har yau ba a dina ba. Su yage wutar malam su jefa a kwata, su ce kafiri ne, su ce mulhidi ne, su ce mushriki ne, su ce musharri'i ne, su ce bautan Maimuna yake. Suna nan har gobe, su ne kan gaba. Kuma duk yaƙin da ake a karya mu, su jamki ragamar su danka wa Izala ita. Yarjejeniya take tsakanin su kenan. Kafin kunnuwar fitinan nan a gidan Kadiriya, jagororin Izala suka dinga shiga, ana kulla ƙofa, ana mitin da su awa 2, 3, ana yanka raguna da kaji suna ci. Kuma duk wutan nan ta Kabara, waɗannan da suka dinga mitin ɗin nan su suka ɓuya suke kunna ta zuwa yau. Kuma me dalilin tarkizin su kan Abdul? Saboda shine wuta wuta, shine wanda in aka kashe shi sun sani an kashe gidan. Ban gan wannan bayani ba sai dan wanda zai ɓace ɓace yana sani. In kana zaton taimakon Kadiriya kake, ka san yaƙarta kake. Me san ya taimaki Kadiriya ya zo ya rungumi ayyukan ibada, ita ce Kadiriya. Amma duk wanda ba ibada zai nuna maka ba, to wannan ba shehi ba ne. Ya faɗa da wancan, ka ƙi wannan, kai gaba da wannan, ka ja da wannan, ba shi ne ɗariƙa ba. Ɗariƙa shi ne wannan ayyukan na ibada. Laisa ɗariƙa bi an taqula tashadduqan ana qadiriyun aw ana Tijjani, inna ɗariƙa tahaqququn wa tahalluqun bi haqa'iqil imani. Wa nafhamu mimma taqaddama anna al-bandira fi at-tariqa al-arusiyya min al-mawad al-idafiyya fi bina'i haykaliha wa takwini amudiha al-faqari. Yanzu karatu ya fito fili, mun gane cewa bandiri a arusiya, bittali a duk ɗariƙu, ba shi ne ginshiki ba, ba shi ne gadon baya ba, reshe ne. Wa inna malhajarul asasi laha hadhihi al-ma'surat wal azkar. Waɗannan zikiran da yanzu muke ƙoƙarin yaɗa su da raya su a cikin al'ummar musulmi da sifa magamiya, sannan a cikin 'yan ɗariƙa da sifa keɓantacciya, to waɗannan zikirai fa su ne haƙiƙar ɗariƙa. Me san haƙiƙar Ƙadiriya, to ga ta yau a Riyadul Janna na zo masa da ita, daga Shehu Lasmar, daga Shehu Abdulkadir, daga Sarkin Yaƙi. Ai duk gadaman mutum ya sani, malam ba zai ɗauke ni da ransa da lafiyarsa ya aje kujera ya ɗora ni, ya ce ka faɗi da abin da ka faɗa ni na faɗa. Zai yi wannan daka? Wanda yake ganin ba daidai ba ne kenan, waye ba daidai ba? Wanda ya naɗa ni ya sa min kambun cewa duk abin da za a ja aya da hadisi a faɗe shi a ƙarƙashin tutar da Sarkin Yaƙi ya ɗaga ta sama, ya ce Abdul Jabbar ne shugaba a nan. Ba wanda ya sai musa wannan. Malam shi ya yi min wannan naɗin, kuma kun san ba zai yi da ka ba. Saboda haka duk wanda zai ce wannan naɗin da malam ya ba daidai ba ne, ba da ni yake faɗa ba, da malam yake faɗa. Wannan zikiran inda malam zai dawo, to cewa zai matsa ni ya kamata in yi. Aiki na ne wannan, tashi ni zan yi. Wal marwiyat allati ahmalaha al muriduna, wannan zikiran da muridai yau suka bar su, lil asafi shadid ma da ana kasidin da daɗi, wasu har kasidin sun mance, an shigar da su wani abu daban. Wara mawbiya wara a zuhurin fi sallatin nufayati ziriyan wa asbahat nisyan mansiyan. Aka jefar da zikiran na hakika wanda su ne ɗariƙar ta hakika, aka koma wasu abubuwa na daban. To da haka na ga cewa amana ce da Allah ya ɗora mun, mahaifina ya ɗora mun a gaban mutane ba ɓoye ba, da'awa zuwa ga Allah a ƙarƙashin tutarsa, ya ce ya mun ni ne sarkin wannan al'amari, Amirul Wa'izina. Kuna ga zan yi wasa da wannan kyakkyawan zato da tsohona ya mun saboda wata barazana? In ja da baya in ƙyale tutar ta faɗi? A'a wallahi, yau ina zangon Agalawa, rana ita yau ina Getsa, zan ɗora inda na tsaya. Ba komai zan bayan naje can, wannan saƙon zan ɗora kai. Shine bayanin ɗariƙar Ƙadiriya da ma'asuratu na zikiranta da wurdanta na haƙiƙa. Ni yawon da nake kenan ba, walillahi alhamdu, duk mabiyana da masoyana sun sani ba na taɓa kiransu in tallata musu ku faɗa da wani.
Ku yi gaba da wani, ku ƙi wani, babu ko a bayyane ko a ɓoye. Kuma tare da cewa na san inda dan sa su yin za su yi, amma ku shaidu ne ban taɓa sa ku ba. Abin da nake ce muku, ku yawaita zikiri, ku yi tasbihi, ku yi tahmidi, ku yi tahlili, ku yi takbiri, ku shagala da Allah, ku manta waninsa. To wannan saƙon shine za mu ci gaba da yawon yaɗawa, kuma ina gayyatar ku insha Allah ta'ala rana ita yau, saboda nisan garin, mu tafi tun da azahar, yadda kan la'asar muna garin, mu zauna daga la'asar kan magariba mu haɗa abin da za mu yi, mu dawo Jami'u Amirul Jaishi radiyallahu anhu wa rahimahu, mu zo mu yi sallar magariba a Amirul Jaishi. Daga nan kuma insha Allah wani satin ma za mu ƙara gaba. Inda duk muka je saƙon kenan har rai ya fita. Ban zo muku da tallan komai ba sai wannan abin da na kawo muku. Wanda Allah ya nufa da arziki, to ni ga irin tarkacen da nake tafe da shi, nake tallansa, nake kira gare shi. A raya zikiran manzon Allah, a yi ɗariƙa ta haƙiƙa, mu aje munafunci, kuma mu kiyaye cin amanar tsohonmu. Haɗa kai da 'yan Izala ba a tare da cewa sun sauka da kan aƙidunsu game da mahaifinmu, game da shehinmu, game da annabinmu, cin amanar Allah ne, cin amanar jini ne. Don za mu haɗa kai da su, sai dai mu haɗa da su a babin addini, amma mu haɗa kai da su 'ya'yanmu suna cewa da malam kafiri, to wannan mu jirayi ta inda Allah zai bullo mana. Mu danka 'ya'yanmu hannunsu su koya musu cewa ubanmu kafiri ne, ubanmu mulhidi ne, ubanmu mushriki ne, ubanmu matarsa Maimuna yake bautawa. Kuma mu kunna gaba a ci gaba da ƙin 'yan uwanmu. Ga 'ya'yanmu na kafirta ubanmu, muna kuma koya a so su. To wannan shari'ar za ta yi tsayi a ranar lahira, da shi ɗan da ya ci amanar ubansa ya wannan, da duk wanda ya dafa mar. Ubanmu zai tsaye da duk almajiransa a lahira gaban Allah. Da kuka raba kan 'ya'yana kuke ƙin wasu, me suka yi muku? Waye a cikinsu kuka ga ya aje abin da na riƙe, balle ku yi faɗa da shi? Wace amsa waɗannan za su ba wa malam a lahira? Babu ita ko? To za ka kira na a so na Allah du. Babban abokin faɗanmu shaiɗan, kuma babban aikin yinmu ibada. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Kuma sha'anin Allah, akwai wata tsaraba da na samu a yau, ko da yake tun shekaran jiya ma na same ta dai, amma na so in gabatar da ita a yau. Yadda na gabatar da tsaraba a Kurna ta munajatin nan da addu'o'i, Allahu ya Allahu ya Allahu, Rabbahu ya Rabbahu ya Rabbahu. Yau ma na so in zo da tsaraba, sai Allah ya mantar da ni. Na sami Rabbi kama an'amta fazid, Rabbi kama an'amta fazidna. Wannan ita ce wadda aka kuma mun baiwa da ita. Rabbi kama an'amta fazid, Rabbi kama an'amta fazidna.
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 To sai na so a nan zan raba muku ita, saboda wato fahimtar da na yi wani tasliya ce daga Allah. Waccan aka yi mun wannan tajalli na hasbunallahu, wannan sai aka mun tajalli na godiya, tabbatar mun da fatahi ya samu. Kawai ka gode, an gama. To amma yanzu gashi na kaddamar da ita, sai dai zan raba ta a garin tsohuwata, a mahaifar tsohuwata insha Allah. A can ake son na raba kuma na kaddamar da ita a zango. Walillahi alhamdu. Wane ne wannan?
Dan gidan Malam Hadiyatullah ne.
Dan Malam Hadiya ne, ya sunansa?
Sunansa Aliyu.
Aliyu Khawwas, Shahid al-Masum, Allah kaɗai ya bashi. Wannan fa?
Wannan na wajena ne.
Ya suna?
Sunansa Adam.
Adam Abul Bashar, Allah ya ɗayyaba, Allah ya masa albarka. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. To insha Allah sai mu nan na so in raba, to amma an so ya zama na kaddamarwa ce a nan.
Mun kaddamar da ita, za kuma mu gabatar da ita insha Allah ta'ala a majalisi na gaba da za a yi a garin Getso insha Allah. Wannan wane ne nan? Aminatu Zahra. Allah ɗayyaba. Inna hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab. Taka ce? Allah ɗayyaba ta, Allah ya mata albarka. Masha Allah. Wannan fa? Muhammadul Awwal. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah ɗayyaba shi, ya masa albarka. Wannan Adam, Allah ya ɗayyaba shi, ya masa albarka. Wannan fa? Khadija, Khadija, Allah ɗayyaba, raya mata albarka. Birahmatika ya rabbal alamin. To tunda muna da ahli kisa'i, kafin mu tada sallah. Aya labaitul Mustafa daba zikrikum wa sayfu lisani fi difa'i lakum adbu. ولذة سمعي في سماع حديثكم ومحكم لفظي في مدائحكم رطب. فلو أن ما بي من غزير ودادكم تفجر نحو سمي أذهب الزيب. ومجنون ليلى لو يقاس جنونه بمجنونكم لم يبق في برئي ريب. وما كان بي لبنى غرام لو انجلى غرامي إذا ما ميل عن غيب الحجب. سلامي على أهل الكساء متى غدا يدللني من أجل وجدي لهم صبوا. سلامي على أهل الكساء متى غدا يريد مماتي ناسبي به نصب. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. To, masha Allah jama'a, ashe waɗannan dakarun ma'aiki da muka gani ba wai aikin ɗan sanda suka zo kawai su yi ba a matsayinsu na kahafawan wannan unguwa mai albarka. A'a, sun zo ma da niyya a musu talƙini ne na Qadiriyya Riyadul Janna. To, alhamdulillahi, Ubangiji ta'ala yadda za mu muku talƙini, ya ɗaga alƙadarinku, ya sa sai kun riƙe ƙasar, ku yi wani aiki da zai raya ƙasar, ya gyara ƙasar, ya kawo ci gaba a cikinta saboda girman ma'aiki. To da su da za su karɓi ɗariƙar a guna, da duk wanda yake son karɓa, da wanda yake son jaddadawa, a rintsa ido baki ɗaya ce, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, sayyidina maulana Muhammadun Rasulullah. A buɗe ido jama'a. Khatima kuma kamar da aka sani insha Allah, khatima tana tafe, walillahi alhamdu, za a yi ta insha Allah. Karatun Hamziya yana nan ran Juma'a, zai zama 27, 22 ga wata mai kamawa. Kuma zagayen khatima insha Allah 23 ga watan 1 na shekarar Bature 2021, bi iznillahi rabbil alamin. Waɗannan 'yan sanda da suka ba da lokaci suka zo don ba da tsaro, Allah ka ba su tsaro, ka saka musu da alkhairi, Ka ba su lada, ka ba su buɗi, ka ba su karɓuwa, ka tsare su daga dukkan abin ƙi. Wannan da'ira Allah ka kafa ta, kai mata albarka, ka karɓe ta, ka karɓi waɗanda suke cikinta, ka yadda nasu ne, ka yadda nasu ne kai, ka yadda nasu ne kai, ka yadda da mu baki ɗaya. Kira mu cikin aramar rahimin. Wannan hidima da muka sa gaba ta khatma, jama'a kuna sane da cewa ba mu da gata sai Allah. Don haka babban gatan nan na Allah babu irinsa. Ku kama hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya tsara mana, Allah ya shirya mana, mu yi lafiya, mu gama lafiya. Bakin mu na ƙasashe Allah ya kawo mana su na nesa da na kusa lafiya, ya maida mana da dukkan su lafiya, mu yi lafiya, mu gama lafiya. Ƙasar mu Allah ka ba ta zaman lafiya. Tashin hankalin da ake fama ciki da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, ka kawo mana kwanciyar hankali a cikinta. Matsatsin da ake ciki a ƙasar, Allah ka kawo ɗauki, ka kawo yayewa, kawo yalwata saboda girman ma'aikinka sallallahu alaihi wasallam, kuma da dukkan ma ƙasashen musulmi da dukkan ma ƙasashen al'ummar baki ɗayan 'yan adam. Allah ta'ala ka saukar da rahamarka a ciki da jin kanka a ciki saboda girman ma'aiki. Na'am, suwaye ango ne? Unguwar Gaya. Sunan angon? Da'iyallahi Unguwar Gaya. Shine wa sunansa? Musa Muhammad Da'iyallahi Unguwar Gaya. Allah ya sanya alkhairi a bikin naka, ya kada fitina. Bi hurmatil Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.